A Najeriya muke magana. Ba mutane ne suka zubar da mutuncin malamai ba, malamai ne suka zubar da mutuncin malanta. Ka koma baya kaɗan, ka koma baya kaɗan. Malaman da suke da mutunci har a yanzu suna nan a raye, wayanda su suna nan da mutuncinsu, sai ka duba ka ga mu'amalan su irin na wayanda ake cin mutuncinsu ne. Bari mu ɗauki samfuri guda ɗaya. Akwai malaman da suka kama kansu, suka mutunta kansu, duk abin da ya zo da suna ba sa mu'amala da yan bid'a, kuma ba sa ɓoye gaskiya. Duk inda take, in karatu ya biyo ta kanka zai markaɗa ka ya wuce. Namazar ɗauki Shek Abdulrazak ya haifar. Yana raye ko baya raye? Eh, yan social media suna cin mutuncinsa? Me yasa ba ci mutuncin shi ba? Saboda iya tsagwaran gaskiyar da aƙidan yake yadawa. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, wannan kanka ake ji. Yawa, ina ma jin wani clip ɗinsa a satin da ya gabata nan, yana magana, ya ce wani ne aka bashi gwamnan kuɗi, sai ya bugo masa waya yake cewa ya zo ya taya shi murna akan cewa an bashi mukami. Sai ya ce, "A in taya ka kuka ne." Ce, "Ai ba walima ya kamata ka yi ba, kuka ya kamata a maka." Bai je ba. Ina ulama'u? Yaya kake ji capacitated doctor in aka kira shi gwamnan kuɗi ya gayyace shi ya zo ya taya shi walima, ya kake ji? Tun daga shigansa mota har jirgi har kaza. To kun ga ku kuka zubar wa kanku mutunci. Ana ganin ka kuma yan social media suna ganin za su ce ga da waɗanda ake cin kuɗin mu tare da su. Ko baka ci kuɗin ba za a ce mene? Kuma ko gwamnan kuɗin na bai ci kuɗin ba, shi ma za a ce mene? Saboda an riga ka zubar da mutuncin ka a lokacin. Wai kuna fahimtar karatu? Saboda haka yanzu sai mu ce mutane ne suka zubar muku da mutunci ko ku kuka zubar da mutuncin kanku?